Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya raya mu. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya, abin da za mu iya yi. Amma yana da matuƙar muhimmanci mutane su yi shiru, ba wai wani jan lokaci za mu yi mai yawa ba muna yi. Kamar yadda aka saba ko da yaushe, ana ɗan farawa da muƙaddima akan abin da ya shafi wani abu na sanin menene azumi, menene matsayinsa da kuma yanda yake, da kuma wasu abubuwa da suka shafi hukunce-hukunce na shari'a akan shi azumi ɗin. Saboda haka shi kansa sanin ƙima ɗin na watan Ramadan ɗin, wato a'immatu Ahlul Baiti alaihimus salam ba su ƙyale mu akan komai ba, hatta shi kansa yadda za mu kirawo watan Ramadan ɗin ma, shi kansa yadda za a kirawo watan Ramadan ɗin, da yanda za a yi azumce shi, da yanda adab ɗin azumtan nasa yake, duk sai da suka karantar da mu akan haka. Misali, akwai hadisi da aka ruwaito daga Imamu Abi Ja'far, ma'ana Imamu Baƙir alaihi salam, wanda ya ruwaito hadisin abin da yake cewa shine, mu takwas muna tare da Imamu Baƙir alaihi salam, muna zaune sai muke tattaunawa akan abin da ya shafi Ramadan. Amma duk lokacin da ɗayanmu zai yi magana akan watan Ramadan, to yana kiran watan ne da Ramadan, cewa Ramadan ya zo, Ramadan ya kusa, Ramadana muna cikinsa. Saboda haka sai Imamu Baƙir alaihi salam yake cewa, la taqulu haza Ramadan, wala zahaba Ramadan, wala ja'a Ramadan. Kar ku ce haka. Wato ana ba mu tarbiyya, kar ku ce wannan Ramadan ne, ko kuma kar ku ce Ramadan ya tafi, kuma kar ku ce Ramadan ya zo. Abinda za ku ce a nan shine, shi Ramadan suna ne daga cikin sunayen Allah. Wato fa inna Ramadana ismun min asma'illah. Shi Ramadan suna ne daga cikin sunayen Allah Maɗaukacin Sarki. Don haka shi Ramadana la yaji'u kuma wala yazhab. Shi ba zuwa yake ba kuma ba tafiya yake ba. Ba zuwa yake yi ba, sannan kuma ba tafiya yake yi ba, shi watan Ramadan. An fuskanta ai. Saboda haka to menene tarbiyya a cikin al'amarin watan Ramadan, yaya ma za mu kira shi? Sai Imamu Baƙir alaihi salam yake cewa shi Ramadan abinda ake cewa, walakin ƙulu, abinda za ku dinga cewa shine shaharu Ramadan, watan Ramadan. Kenan yanzu idan yanda ma ake faɗan sunan watan Ramadana, idan ka ce da shi Ramadan, babu girmamawa a cikin tarbiyya ta makarantar Ahlul Bait alaihi salam. Wato abinda Imamu Baƙir ya koya mana shine yake cewa walakin qulu shaharu Ramadan, wato ku dinga cewa watan Ramadan, shaharu Ramadan, ba wai kai tsaye kawai ka ce Ramadan ba. Za mu tashi da watan Ramadan ko kuma yaushe Ramadan ya kama. Wannan babu tarbiyya a cikin tarbiyyar makarantar Ahlul Baiti alaihimus salam. Imamu Baƙir yake cewa ai shi watan Ramadan ai mudafun ne da ismullahi. Saboda haka wa huwa shaharul lazi anzala fihi alquran.
Shine watan da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da Alƙur'ani, aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Saboda haka a cikin alfarmarsa da girmansa da ƙadarinsa da ƙimarsa da tarbiyya ta makarantar Ahlul Bait alaihi salam, ba a cewa Ramadana kai tsaye, cewa ake shaharu Ramadan. An fuskanta ai. To bayan nan wajibi ne mutum ya san cewa shi azumi yana da maratib guda uku, sannan dole ne ka san wanne za ka yi, kuma kai ɗan wanne ajin ne. Da yawa ajin farko ma a matakin azumi ba cika shi ake ba, saboda irin yadda mutum yake da abubuwan ban mamaki. Misali, azumi yana da matakai uku, kuma dole ne ka san cewa kai ɗin nan wanne mataki kake a azumi. Na farko shine saumul awam, wato azumin gama gari, kowa da kowa. Na biyu kuma shine saumul khawas, wato azumin keɓantattun bayan Allah. Sannan mataki na uku kuma shine saumu khawasil khawas, wato shine azumin keɓantattun keɓantattu. A cikin keɓantattu to su ma akwai waɗanda suka fi su martaba. To tunda shaharu Ramadan yana gabato mu, sai mu koyi wannan daga Imamu Bakir, kar mu dinga cewa Ramadan. Tunda shaharu Ramadan yana gabato mu, yanzu wacce irin ɗamarar za mu yi, wacce irin ɗamarar ya kamata mu yi don mu san cewar a ajin idan ya zama bara ajin farko ka yi, sai ya zama bana ma shi za ka maimaita, ka ci gaba? Baka ci gaba ba. Idan bara da ta wuce kana aji na biyu, sai ya zama shi za ka maimaita, ai kaga ko a makaranta ci baya ne mutum ya maimaita aji ko? To saboda haka su wane ne azumin gama gari? Sai yake cewa shi azumin gama gari shine kawai mutum yana barin abinci da abin sha da sha'awa, an gane ko? Kawai shine minal wajibatihi, na daga abubuwan da suke wajibabbu da kuma abubuwan da suke na haram. Amma sauran abubuwa duk mutum zai iya yi. Misali, mutum zai iya ta surutu, zai iya yi da wani, idan ta kama ma zai iya yin ƙarya, idan ɗan kasuwa ne zai iya yin algush, zai iya yin abubuwan dai da ba su kamata ba. To kuma yana yin azumi. To azumin kowa da kowa kenan. A gurguje, shi kuma azumin waɗanda suke keɓantattun bayan Allah su ne suna barin wancan abubuwan da mai azumin mataki na farko yake yi, amma tare da kiyaye dukkanin gaɓansu a bisa saɓa ma Allah Maɗaukaki. Duk gaɓar su ba ta saɓa wa Allah da ita. Harshenka, idonka da dukkanin kashe-kashen jikinka ba sa saɓa ma Allah Maɗaukakin Sarki da wannan. Su kuma khawasul khawas har a cikin zuciyarsu ma ba sa yin saɓo. Kaga wannan annabawa da ma'asumai kenan. To don haka ya zama wajibi mutum ya san cewa haƙiƙa shi azumi wanda yake ingantacce kuma kammalalle shine wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta shi domin hikimarsa. Kuma wajibi ne mutum ya kiyaye da yin saɓo a cikin dukkanin gaɓansa, domin shi mai yin azumi tare da barin shagalar zuciya daga ambaton Allah Maɗaukakin Sarki da karkaɗe ta akan dukkanin abin da ba Allah ba, sai Malam ya ce fahuwal akmal, wannan shine mafi kammala. Kuma zaka so a matsayinka na mabiyin Ahlul Bait alaihimus salam ya zama kana yin azuminka wanda akmal. Yake cewa inda a ce mutum, wa idha alima al-insan haqiqatu sawm wa darajatihi wa hikmatu shari'a, fala budda lahu min al-ijtinabi an kulli ma'asiyatin wa haramun li ajal qabuli sawmuhu. Saboda haka inda a ce mutum ya san haƙiƙar azumi da kuma darajojin azumi ɗin da hikimar da shari'a ta ce ma a yi azumi, To babu makawa mutum ya nisanci dukkanin saɓo da dukkanin haramun. Saboda me? Saboda a karɓi azumin nasa. Saboda in dai mutum ya zama ya saɓa, yana yin saɓo, kana yin azumi kuma kana yin saɓo, to babu wata ma'ana a cikin azumin naka, saboda azumin naka ba karɓaɓɓe ba ne. Allah Maɗaukakin Sarki yana faɗa cewa inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana karɓar ne daga masu tsoron Allah. Allah yana karɓar daga masu tsoron Allah. Saboda haka wannan ɗan tambihi ne kaɗan kan abin da ya shafi a azumi da kuma yadda ya kamata mutum ya yi guziri, ya ji cewar to yanzu wannan azumin zan yi, zan yi azumin amawa ne ko zan yi azumin khawas? Wannan na tsakiyar dai zai iyo kai zama kayi khawas, azumin khawas keɓantattu. Kuma idan ka gaza haka to ka samu matsala. In dai ka gaza haka to ka samu matsala. Wancan na farkon amfaninsa kawai shine ba za a tuhume ka ba cewar ba ka yi azumi ba, amma dai azumin babu lada, babu lada kwata-kwata, saboda bayan da za a yi ka zama kana azumi kana aikata laifuka. An fuskanta ai. To da yake kusan yau gaskiya ba a fara da wuri ba, don sai wajen 11, kuma zai zama ni ma na ɗan takaita ban abun nan sosai ba, saboda malam zai ce wani abu. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
To alhamdulillah, kamar yadda jiya muka gama karanta wannan aya mai albarka, muka tsaya daidai inda Allah yake cewa fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. To wannan ayoyin da muka karanta akwai abubuwan la'akari wanda malam ya kawo su a gurguje da kuma hikima. Na farko dai yana magana akan cewa daga cikin hikimomin waɗannan ayoyin yana nuna mana cewa Allah Maɗaukakin Sarki shine wanda yake da hikima wacce take cikakkiya. Allah yana da hikima cikakkiya. Sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki baya yin wani abu sai da hikima a cikinsa. Babu wani abu wanda zai fita na halittar Ubangiji face akwai hikima a cikin wannan abun. Ya ce menene hikima? Yake cewa ita hikima shine ajiye kowanne abu a bigiren da ya dace da shi. Shi yasa ma Allah Maɗaukakin Sarki a wani gurin a Alƙur'ani yake cewa Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalatahu, saboda hikima, saboda hikimar Allah Maɗaukakin Sarki. To bayan nan mun karanta abubuwan da aka karanta jiya, sai mu ci gaba. To bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya tsine wa shaiɗan ya koro shi, sai kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ce da Annabi Adam, sai Allah ya ce wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjukal jannata wa kula minha ragadan haisu shi'tuma. Sai Allah ya ce wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce sai muka ce da Annabi Adamu, ya Adamu, ka zauna da kai da matarka a cikin aljanna, sannan ku ci sake duk abin da kuka ga dama ku ci, amma ga wani sharaɗi. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kada ku kusanci wannan bishiyar, wala taqraba hazihi shajarata, kada ku kusanci wannan bishiyar, fatakuna min zalimin, saboda haka ku biyun sai ku kasance daga cikin azzalimai. Wannan bishiyar wata bishiya ce a gidan aljanna wacce ake ce mata tish, sunanta tish da shinun a ƙarshe. Menene haka? Saboda haka sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce to kada ku kusanci wannan bishiyar sai ku kasance daga cikin azzalimai. To fa azallahuma ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fihi. Sai Allah ya ce wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Sai Allah Maɗaukakin Sarki bayan nan sai shaiɗan ya zamar da su. Bayan shaiɗan ya zamar da su, sai ya fitar da su daga akan abin da suka kasance a kansa. To sai Allah Maɗaukakin Sarki ce sai muka ce ku sauka, sashin ku ga sashin ku yana ƙiyayyar juna.
Kuma za ku kasance a ƙasa kuna masu tabbata, kuma za ku rayu zuwa wani lokaci, wa mata'un ilahi, za ku rayu zuwa wani lokaci mai zuwa ko kuma lokaci kaɗan. To idan muka dawo baya, sai mu kalli wanne irin tahalili malaman Ahlul Bait alaihi salamu suka yi wannan ayar, domin wannan ayar tana daga cikin ayoyin da ake da tarin saɓani a kansu. Misali, wannan nahayin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce fa'azallahuma shaytanu anha, ko kuma mu ce wala taqraba hazihi shajara, wala taqraba hazihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin, kada ku kusanci wannan bishiyar. Makarantar Ahlus Sunna yaya suke kallon wannan hanin? Ba sa yi masa kallon hani illa hani ne tahrimiya, kuma ba haka ba ne. Har ma suna kawo hujjoji da abubuwa daban-daban akan cewa Annabi Adamu alaihi salam ya saba ma Allah, ya yi zunubi, shi yasa ma idan aka je ranar alkiyama wajensa neman taimako, zai ce shi fa yana da laifi babba, domin ya ci bishiyar da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana shi. To akwai abubuwa guda biyu da tambayoyi guda biyu da ya kamata a amsa. Shi ne na farko dai, ita aljanna ba gida ne na takalifi ba. Ba a saukar da wata shari'a a cikin gidan aljanna da za a ce ita wannan shari'ar ita Annabi Adam ya saɓawa ya ci ganyen bishiya ba. Yanzu misali, kaga mu a nan duniya, a duk abin da ka gan shi haramun, to akwai inda Allah ya ce kar a aikata shi. Misali, akwai abubuwa da Allah ya jero su ya ce haramun ne, kamar hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bi wal munkhaniqatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan nadihatu. Ƙarara Allah ya ce haramun ne ai kaza, hurrimat alaikum maitatu. Sai yanzu mutum sai ya zo sai ya ci mushi, Allah ya sa ana ganewa, sai mutum ya zo ya ci mushi, ya saba wa shari'a ko bai saba mata ba? Ai kaga akwai kundin tsarin mulkin da za a ce masa ya saba wa aya ta kaza, domin akwai gun da Allah ya ce hurrimat alaikumul maitatu. Sannan abin da ya shafi giya, ai Allah cewa yi ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara. Ko wani gun ya ce innamal kamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu. Ko to sai mutum ya sha giya, sai a cewa ne ya aikata haramun. Idan ya tambaye ka menene dalilin da yasa ka ce na aikata haramun, sai ka ce ai a Alƙur'ani Allah ya ce fajtanibuhu, sai da ya lissafa ya kira giya da sunanta, ya ce innamal kamru wal maisiru wal ansabu, ya lissafo sabo duk waɗannan abubuwan, sai ya ce haramun ne ka aikata su. Yanzu kuma ka saba wa doka. To tambayar shine, a gidan aljanna wacce shari'a ce ta sauka akan wannan bishiyar ta tish? Ta ce tun kafin Annabi Adam ya aikata haka, ta ce kar a ci komai a cikin aljanna amma banda bishiyar tish. Akwai? Babu. Babu shari'a, saboda a aljanna wani guri ne wanda ba gurin takalifi ba, ba abin da aka kallafa wa mutum. Saboda haka Annabi Adamu ba a sauka ba wata shari'a ya saɓawa ba. To menene amsa? A wani gurin Allah ya faɗa wa asa Adamu rabbahu fagawa. To fa huwa yani annahu irtaqaba nahyan makruhan la nahyan tahrimiyan Adamu alaihi salam. Wannan hanin da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa, ya ce cewa wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimina, ya ce abin da ake nufi shine wato Annabi Adam ya kutsa ne cikin hani makaruhi.
Wato makaruhi Annabi Adamu alaihi salam ya aikata, makaruhi Annabi Adamu alaihi salatu wassalam ya aikata. An fuskanta ai. Nabi ma'asumun, Adamu alaihi salam nabiyin ma'asumun an kulli zambin bi ma'anar awwal. Wato Annabi Adamu alaihi salatu wassalam wato annabi ne ma'asumi akan kowanne irin zunubi. Mun sani cewa shi ko ma'asumi har zuciyarsa ma ba ta aikata sabo, har zuciyarsa ma ba ta aikata sabo. An fuskanta ai. Sannan yake cewa wannan nahayin anil iktirabi min shajara, wannan hanin da Allah ya ce kar ka kusanci bishiyar, kaga ai Allah madaukakin sarki ba ma kai tsaye cewa yi kar ka, kada ka ci ba, cewa aka yi ko kusa da ita kar ka yi, saboda girman karhancin da yake tattare da ita. Sai yake cewa me? Sai yake cewa bal kana nahyan tanzihiyan ai karahiyya, wato hani ne wanda yake na tsaftace Annabi Adamu, wato karahiyya, hani ne wanda yake na makaruhi, makaruhi ne. An fuskanta ai, hani ne na makaruhi. Yake cewa qad nahahu an zalika li maslahatihi, an hana shi hakan ne na cewar wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimina, saboda maslahar Annabi Adamu din alaihi salatu wassalam. Wato an hana shi ne saboda me? Saboda maslaharsa. Kamar yadda dama shi makaruhi a kowane lokaci ana hana mutum makaruhi ne saboda maslaharsa. Misali, bacci tsakanin hudowar alfijir da hudowar rana, wannan baccin menene matsayinsa? Makaruhi ne. Idan kai za a yi ma azaba, amma dai in dai sana'arka wannan baccin, kai da talauci kun kulla. In dai ba za ka taɓa rabuwa da talauci ba. Da yin bacci a daidai wannan lokacin, da yin wanka a inda kake fitsari. Ka fuskanta ai, da yin wanka a inda kake fitsari, to ba za ku rabu ba. Saboda haka ga ai makaruhi ne kenan ko? Ba za a ce da kai shi kenan ka je ka yi wanka a inda kake tsugunawa kai fitsari, sai kai wanka a nan gurin kuma yanzu za a yi maka azaba ba. Amma dai ya saɓa wa maslaharka, saboda kai kanka kana so kai rayuwa mai kyau. An fuskanta ai. To saboda haka Annabi Adamu alaihi salam makaruhi ya aikata, tarkul aula. Muna magana akan wala taqraba hadhihi shajarata wa takuna min adh-dhalimin. Yanzu mun fahimci cewar Annabi Adamu ba zunubi ya aikata ba, ba zunubi ya aikata ba, makaruhi Annabi Adamu alaihi salam ya aikata. Ba kamar yadda 'yan wancan makarantar suke ɗirkawa annabi ma'asumi, baban kowanne annabawa yadda za mu karanto su yanzu. An fuskanta ko? Laifi ba. Saboda haka malam yake cewa inda ma khalafa Adamu hadha nahyi at-tanzihi wa akhala min ash-shajarati addabahu Allahu lizalika. Lokacin da Allah madaukakin sarki, kin kusan tashi daga nan gurin, lokacin da Allah subhanahu wata'ala Annabi Adamu alaihi salam ya saba wannan hanin na makaruhi, ya ci wannan bishiya, sai Allah ta'ala ya ladabtar da Annabi Adamu. Wanne ne matakin farko da aka fara yi wa Annabi Adamu kafin a ce ya fito duniya? Sai gashi aka shafa badanihi wa asbaha amama mala'ika makshuful aura. Subhanallah. Sai gashi Allah madaukakin sarki ya yaye wa Annabi Adamu dukkanin suturar jikinsa, duk sai suka faɗi. Sai ya zama gashi Annabi Adamu al'auransa ta yaye a gaban mala'iku. To shine malamai suka yi bayani akan cewa inda mala'iku mutane ne, Allah ba zai wa Annabi Adamu haka ba. Su mala'iku ba namiji ba mace, su haka Allah yi su, ba jinsinsa ba ne. Don haka su mala'iku ba za su ga cewar wai ga wani abu baƙo ya faru ba. To a wannan lokacin da shi da matar tasa, wato Sayyida Hawa alaihi salam, Sai gashi wato a al'auransu gaba ɗaya kayan jikinsu ya yaye. To kamar yadda wasu ruwayoyi da dama suka gaya mana cewa Annabi Adamu alaihi salam sai da ya wanzu yana yin kuka akan wannan makaruhin da ya aikata, sai da ya kuka limuddatin mi'atai sana, shekaru 200 Annabi Adamu yana kuka ya aikata makaruhi. Kaifa zunubin ne wanda Allah ya ce kar a yi, mutum da taurin kai yake. Zunubin ne baka aikata, Allah ya ce kar a yi, kai kuma kai, kuma kai tumfuris, zuciyar ta bushe da yawa. Makaruhi fa Annabi Adamu ya aikata, amma Annabi Adamu sai da ya shekara 200 yana kuka, shekaru 200 yana yin kuka. To bayan nan a cikin ayar ai kaga inda Allah ya ce da mu ne qul nahbidu minha jami'a. To an ce Annabi Adamu su huɗu suka fito, su huɗu suka fito daga aljanna. Annabi Adamu alaihi salam su huɗu suka fito daga aljanna. Saboda me? Saboda sun haifi ‘'ya'ya biyu, sun haifi ‘'ya'ya biyu a cikin aljanna. Su wane ne waɗannan ‘ya'yan? Su ne Ƙabila da ‘'yar uwar haihuwarsa Ikilima, ‘yar uwar haihuwarsa Ikilimatu. Sai ya zama su kansu sun zama su ma an ce duk a fito da su, da Ƙabila da Ikilima. Sai ya zama da shi Annabi Adamu da Sayyida Hawwa'u da ita Ikilima da Ƙabila, sai aka ce duk su fito duniya. Sai ya zama yanzu sun zo duniya. A duniya ne aka haifi Habila, aka haifi Lahuda, ‘'yar uwarsa Lahuda. Sai ya zama yanzu ‘ya'ya a cikin wannan duniyar su huɗu ne, kowa da ‘yar uwar haihuwarsa. To shi ma a nan gurin akwai ikhtilafi na malamai na tafsiri a nan. Malaman sunna, makarantar sunna, abinda suka tafi a kansa shine ita Ikilimatu da ɗan uwanta Ƙabila da suka zo duniya sai ake maganan aure. A waccan ruwayar nake gaya mana cewa wannan ya auri ‘yar uwar wannan, wannan shi ma ya auri ‘yar uwar wannan. Saboda haka tun a wannan lokacin sai ya zama shi Ƙabila yana ganin abun bai ba, saboda su haihuwar aljanna ne, su kyawawan mutane ne, sun fi wa'annan kyau, saboda su wa'annan a duniya aka haife su, su kuma haihuwar aljanna ne. Don haka a waccan ruwaya abin da suke cewa shine sai shi Ƙabila yake ganin ba zai yi ba, har ma aka ce sai da ya ɗauke ‘yar uwarsa ma suka gudu, ya ɗauke ta suka gudu, ya ɗauke ta suka gudu. To daga baya sai wata dokar ta sake zuwa akan cewa to yanzu Annabi Adamu alaihi salam, kamar yadda wata ruwaya ta ce Annabi Adamu yana so zai je zai yi tafiya shi kaɗai, zai tafi ya je ya shakkala aikin hajji, zai yi aikin hajji. Saboda haka sai ce to yanzu a cikin ku ko biyun nan da Ƙabila da Habila, yanzu Habila shine halifa na. An zo wata rigimar ko ba a zo ba? Habila yana ganin fa shi in ma maganar tarik ne da shi aka zo a aljanna nan ko? Saboda haka sai yake ganin shi fa shi ya cancanta, shi ya cancanta ya zama wato halifan Annabi Adamu alaihi salam. Saboda haka bai gamsu da wannan ba. To da yake Allah maɗaukakin sarki shi adali ne, kuma komai sai ya ajiye shi akan hikima, kuma sai an kure ka da kanka sai ka yarda. Saboda shi Allah adalcinsa ya kai ga hatta 'yan wuta ba su da ƙorafi. 'Yan wuta a sa ka a wuta saboda adalcin Allah ba su da ƙorafi, da kansu suke faɗa. Allah ya ce alam ya'tikum nazir, da kansu suka ce me? Qalu bala. Har suke faɗar ma dalilin da yasa suka zo wuta. Fakazzabna wa qulna ma nazzalallahu min shay in antum illa fi dalalin. Har ma suke cewa wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna menene ya sahabi sai. Kaga ƴan wuta da kansu yanzu sun wanke Allah da kansu sun inda wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu to da ma kunna fi ashabi sai.
To haka adalcin Allah yake. Saboda haka sai aka ce to yanzu abin da za a yi shine, to sai a yi ƙurbani, sai a ga wane ne Allah zai karɓi aikinsa, wane ne ya cancanta ya zama shine halifa na Annabi Adamu alaihi salam. Saboda haka to shi Ƙabila harkar noma yake yi, manomi ne. Shi kuma Habila harkar kiwo yake. Sai aka ce to kowa ya je ya kawo abin da yake da shi na tattalin arzikinsa. Saboda haka shine sai shi Ƙabila da ya tashi sai ya sake nuna halayya irin tasa. Da ya tashi sai ya je ya tsuntsunko kan dawa marar, me zan ce, mara ido, da wanda ya shefe, tunda dawa aka fi sani sai a bada misali da ita, da wanda ya shefe da wanda bai yi ba dai, ya dai haɗo dai damin da bai ba daidai ba, damin da bai yi daidai ba dai, sai ya ɗauro sai ya kawo ya ajiye. Shi kuma Habila mai kiwo ne, da ya tashi ya je garkensa, sai da ya duba ragon da ya fi kowanne girma sai ya ɗauko ya kawo. Dama Allah ya faɗa, lan tanalul birra hatta tunfiqu menene mimma tuhibbuna. Saboda haka sai shi Habila sai ya je sai ya ɗauko wannan ragon sai ya kawo. To saboda haka dama a ƙa'ida idan aka yi ƙurbani, Allah da kansa yake nunawa. Sai wuta ta taho daga sama, duk wanda aka ɗauke nasa to shi Allah ya karɓa. Inna ma ya taqabbalu Allahu menene minal muttaqin. Yanzu Allah ya tabbatar da cewa Habila shine yake tsoron Allah. Saboda haka sai Allah ya ɗauki ragon, sai wuta ta zo ta ɗauki rago, sai aka ƙyale wancan. Dan a ƙara tabbatar da Habila fa shine na'ibin Annabi Adamu alaihi salam. To saboda haka yanzu sai aka ƙara wa zuciyar mai tsimma ko dama can akwai wancan matsalolin a ƙasa, yanzu kuma aka zo aka sake wannan. To shikenan sai shaiɗan kuma ya sake ƙara masa waswasi cewa to ai yanzu abun ma da ya kamata kawai ya ma kashe Habila kawai, yanzu kisa za a fara a duniya, kuma ba a taɓa yin kisa ba, ba a taɓa kashe kowa ba, don haka bai san yadda ake a kashe mutum ba. To da yake shaiɗan tsinanne ne, kuma Allah bai gaya maka, bai rufe mana ba, inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Shaiɗan ba abin da yake so a duniya irin ya ga ya halakar da kai, ya sa ka yi ba daidai ba, ya sa ka zama mutumin banza, shi kuma ya yi dariya ya murna. Ƙarshe ranar lahira kuma sai ya ci ma mutunci. Ba wanda zai ci wa mutum mutunci sai ya zo ce ma ana bi musrikhi kuma ma antum bi musrikhi inni kafartu bima ashraka fala talumuni. Shedan ne ba zai gaya mana fala talumuni wa lumu anfusakum, kar ku zarge ni, ku zargi kanku kawai. Ka gani a ruwayan da muka karanta cewa shedan yana bin jikin mutum, shedan yana bin jikin mutum fiye da yanda jinin jikin mutum yake ratsa jikinsa don ya halakar da kai. Shine aka ce yunwa da kishirwar azumi tana toshe masa ƙofofin. An gane ai. To saboda haka sai shedan ya nuna masa yanda zai ya kashe ɗan uwan nasa. Aka ce sa ya ɗauko dutse ya kwaɗa masa aka, sai ya shahada ya mutu. Kuma sai ya zama yana ta ɗaukarsa, yana ta yin yawo da shi, yana ta yin yawo da shi har tsawon wani lokaci mai yawa, sai da Allah ya gama ladabtar da shi ɗin. Sannan daga ƙarshe sai Allah ya aiko wasu tsuntsaye suka zo su biyu suka kama faɗa, sai ɗaya ya kashe ɗaya. To da ɗaya ya kashe ɗaya, to yana da minƙar irin wannan hankaka ko shaho, yana da wani ɗan wannan bakin nasa, kaga akwai wani abu da ya haka ko, to sunansa minƙar wannan abun. Saboda haka sai zai dinga tonawa da shi, ya dinga tonawa da shi, sai ya haƙa rami, sai ya tura ɗan uwansa, sai ya rufe, ya gyara, ya gyara, sai ya tashi ya tafi.
Shine Alƙur'ani ke gaya mana da kansa, yake cewa: ya wailata a'jaztu misla hadha al-ghurabi fa uwari sawata akhi fa asbaha minan nadimin. Ya kai cuna, na kasa ga misalin wannan tsuntsun. Dama mun karanta, shi mutum idan ya sake son zuciyarsa ya yi nasara akan hankalinsa, to tsuntsu ma sai ya fi ka. Wallahi in dai ka yarda cewa son zuciyanka ya galaba akan hankalinka, to sai tsuntsu ya zama malaminka. Tsuntsu fa, wanda akwai wanda ya halatta ka kama shi ka yanka ka ci, to sai ya zama malaminka. An fuskanta ai? To saboda haka sai ya zama ya yi wannan. To wannan kenan. To shine Allah Maɗaukakin Sarki a wancan ayan ta farko da ake magana akan cewa halifin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, sai ya zama Annabi Adamu bayan ya dawo, bayan an yi wannan kisan, ya dawo yana kan hanya, sai ya ga iska, sai ya ga guguwa, sai ya ga iska ta kaɗa, ya tsaya ya shiru. Annabi Adam ya ce akwai abin da ya faru a duniya, akwai abin da ya faru a duniya, an yi ba daidai ba. Daga rannan duniya ta fara canjawa har kawo yau. Malaman tarbiyya suka ce duk zunubi ɗaya idan aka yi a duniya, to sai bala'i ya sauka a duniya. Shi isa kake a cikin addu'ar mu ake kiran cewa Allahumma ghafir li dhunuban lati menene tunzilul bala. Ana so kullum mutum ya dinga karanta wannan istighfarin so 70. An ce in dai mutum yana karanta wannan istighfarin so 70, Allah ta'ala zai kiyaye mutum daga wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Akwai bala'in da wani ne ke janyo shi, to in kana karanta wannan istighfarin, Allah zai kare ka daga abin nan. Annabi Adamu yana ganin wannan guguwar, ya san cewa to yanzu duniya ta fara samun baƙon abu. An ce ko irin yanayin yadda ya nuna, ko iska ce mai kyau ce mai daɗi take gudana, ba a san duniya ta yi guguwa ba sai da aka fara kisa. Duk zunubi ɗaya idan an yi a duniyar nan, to sai an ɗauke wa duniyar wani madadi na ni'ima, sai an saukan mata da wani bala'i na azaba. Shi yasa kaga duk zunubai ne suka rufe ƙofofin sama da ƙasa, wanda inda a ce sama fa da ƙasa ƙofofinta a buɗe yake fa, kuma ƙofofin taskokin a buɗe suke. Allah ya ce walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kazzabu fa akaznahum bima kanu menene yaksibun. Inda a ce ahlul qura za su ji tsoron Allah, su yi imani kuma su ji tsoron Allah, to da Allah ya buɗe ƙofofin sama da ƙasa. Amma sakamakon ƙaryatawa, sai Allah yake kama mutane da abin da suke aikatawa. Saboda haka aikata ba daidai ba a duniya ba ƙaramin bala'i ba ne da musiba. Wa Allah cikin hikimarsa, Allah cikin hikimarsa sai kaddara cewa Annabi Adamu alaihi salam, wa'annan halifofin na Allah duk za su fita daga cikin zuriyarsa, kamar yadda muka karanta alin ɗin jiya. To yau kuma su wane ne za su zama halifofin Allah a doron ƙasa? Wa'anda waccan nazariyar ta mala'iku da suke cewa za a zubar da jini, za a yi fasadi, to su kuma waɗannan halifofin suna hana wannan abin ne. Daga ƙarshe kuma su ne waɗanda za su yi nasara. Kuma su ɗin sai Allah Maɗaukakin Sarki ya zo da su bisa hikima, sai Allah ya kawo su annabawa. Sai Allah ya ambaci guda 20 da nawa a Alƙur'ani? Waye zai gaya a wace ruwayar? Na'am, annabawan da Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani guda nawa ne? Guda nawa ne? Wayanda nake da su sun sani, ba fa da kowa nake ba. Guda 25 ko? To guda 26 ne a ruwayan makarantar Ahlul Baiti.
Annabawa 26 Allah ya ambata, waɗanda kuma su ne sirrin da Allah ya ce inni a'lamu ma la ta'lamu, kuma dukkaninsu da hikimomi. Duk da cewa a cikin Alkur'ani Allah ya faɗa, walaqad arsalna rusulan min qablika minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqasus alayka. Allah ya ce haƙiƙa mun aiko annabawa kafin kai, daga cikinsu akwai waɗanda aka baka labarin su, daga cikinsu kuma akwai waɗanda ba a baka labarin su ba. Su wane ne wayannan 26 a wannan ruwayar ta makarantar Ahlul Bait alaihi salam, wa'anda yanda Allah ya rarraba su da yanda aka yi aikin, da a ce mutane sun sallama musu? Zan karanto kowane annabi ma ina aka aike shi, da annabawan da suka zama wa'annan 'ya'yan Annabi Adamu, da wane da wane lokaci kaza aka haifi aka aiko su, wane gari kaza aka aike shi. Da a ce malamai suka ce inda duniya ta karɓi wannan abun, da tun yanzu duniya ta kasance inda ka san a aljanna take. Shi sa kaga shi Imamul Hujja idan ya zo, duk zai zo da nazariyoyin dukkanin annabawan, sannan kuma zai zo da tasa. An fuskanta ai. Saboda haka wayannan annabawan, kamar yadda su gaba ɗayansu sun zo a Alƙur'ani, su ne 26 nabiyan a ruwayan makarantar Ahlul Bait alaihi salam. Kuna ji? Akwai Annabi Adam, Annabi Nuhu, Annabi Idrisu, Annabi Hudu, Annabi Salihu, Annabi Ibrahim, Annabi Lutu, Isma'il, Waliyasa'a, Zulkifl, Ilyas, Yunusa, Ishaqa, Yaqub, Yusuf, Shu'aib, Musa, Harun, Dauda, Sulaiman, Ayyuba, Zakariya, Yahya, Isma'il wa Isa da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
صل على محمد وآل محمد.
Wayannan annabawan gabaki ɗayansu ‘ya'yan Annabi Adamu ne alaihi salam. Dukkaninsu ‘ya'yan Annabi Adamu ne alaihi salatu wassalam. Kuma da Allah ta'ala ya tashi, sai ya zama hatta a harshenansu suna da bambanci da juna, tare da sassaɓawar mutane da harshenansu da ɗabi'unsu da al'adarsu da gurin da suke zaune, babu wanda Allah bai yi a cikin hikima ba. Shi sa Allah Maɗaukakin Sarki da Annabi Adamu da Shisu da Idrisu da Annabi Nuhu da Ibrahim, sai ya yi su da suna yin magana ne da irin harshe ɗaya. Dukkaninsu irin waɗannan annabawan, da Annabi Adamu da Annabi Shisu da Idrisu da Nuhu da Ibrahim, gabaki ɗayansu da yare ɗaya suke magana, wanda wannan yaren shi ne mafi shahara a duniya, wanda za su karɓi tabaligi da tarbiyya daga Allah subhanahu wata'ala. Sannan akwai guda biyar waɗanda su kuma yarensu shine Ibraniyanci, Ibraniyun. Su wane ne waɗannan? Ishaqa da Yaƙubu da Musa da Dawuda da Annabi Isa. Duk da irin wannan suka yi da'awa, kuma sun kirawo mutane akan turban Allah a matsayinsu na halifofin Allah a doron ƙasa. An fuskanta ai. Waɗanda suka yi amfani da larabci su ne Annabi Hudu, da larabci yayi, da Annabi Salihu, da Annabi Shu'aib, da Ismail, da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dukkanin waɗannan da larabci suka yi da'awa, harshen su haka yake. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki cikin hikimarsa yakan haɗa aiko annabawa biyar lokaci guda. Annabawa biyar lokaci guda. Misali, Allah ya tayar da annabawa guda biyar a lokaci guda akwai su. Wayannan annabawan su ne Annabi Ibrahim da Annabi Ishaqa da Annabi Ismail da Annabi Yaqubu da Annabi Lutu.
Waɗannan lokaci guda duniya ta karɓi su a matsayin duk annabawa ne waɗanda suka zo a ɓangarori daban-daban. Allah subhanahu wata'ala ya tayar da Annabi Ibrahim da Ishaqa zuwa wani ɓangare, ya tayar da Yaqubu zuwa wani, da Ismail zuwa wani ɓangare. An fuskanta ai. Sannan akwai annabin da Allah maɗaukacin sarki ya aike shi ne a wani ɓangare na duniya, wato birane kamar guda huɗu, birni guda huɗu Allah subhanahu wata'ala ya aike shi. Duk waɗannan akwai hikimomi waɗanda suka kawo meye hikimar da Allah ya sa aka ambaci wa'yancan, sannan kuma aka zo aka rarraba su a yare, sannan kuma aka rarraba su a yanayin aiki. Duk wannan hikimomi ne na Ubangiji subhanahu wata'ala. Saboda haka Allah ta'ala ya tayar da Annabi Ludu zuwa gari huɗu, birane huɗu aka aiko Annabi Ludu, ba birni ɗaya ba ne. Shi isa ma lokacin da aka yi wannan faja'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaihim hijaratan min sijil, wayannan biranen Allah ta'ala ya halakar. Allah ya sa sama ta komo ƙasa, ƙasa ta koma sama, kuma ya jefe su da duwar watsu daga gidan ina, daga gidan wuta. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya aiko Annabi Lutu da a birane guda biyar. Daga cikin biranen akwai Sundum, birnin da ake ce masa birnin Sundum, Allah ya aiko annabi Nuhu, da Amur, birnin Amur, da kuma birnin Sana'a, da kuma Dawuma. Kun gane ko? Duk waɗannan yanzu an canja kuma suluki na annabawa. Yanzu duniya ta faɗo wani yanayi wanda tana buƙatar annabi ya zama yana da wasu shakali iri biyu, ya zama annabi sannan kuma ya zama yana riƙe da wani janibi na mulki. Daga kan Annabi Lutu alaihi salam, kuna ji na? Allah ya canja tsarin aiko annabawa, za su zo a matsayin mutane waɗanda suke raunana, su yi da'awa, su fuskanci dukkanin nau'o'i na azabtarwa da bala'i. To bayan Annabi Nuhu, Lutu alaihi salam an aiko shi waɗannan biranen kamar yadda na karanta su, Sundum da Amur da Sana'a da Dawuma, wayannan garuruwan. To kuma sai ya zama akwai annabawa guda uku. Dukkanin wayannan annabawa guda uku kowanne annabi ne, sannan kuma ya zama ya mulki duniya. Kowanne annabi ne, amma kuma ya yi mulki. Gashi annabi kuma ya yi mulki. Wayannan annabawan su ne Annabi Yusufu, Annabi Dawuda da Annabi Sulaiman. Wayannan annabawa ne, amma kuma kowanne ya yi mulki. Sannan kamar yadda ya zo a ruwaya, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa wa malakad duniya mu'minani wa kafirani, wato wasu wato wa'anda wasu mutane guda biyu sun mallaki duniya, da muminai guda biyu da kafirai guda biyu. A tarihin duniya an samu muminai guda biyu waɗanda suka mallaki duniya, sannan kuma an samu kafirai guda biyu waɗanda suka mallaki duniya. Su ma'ana abin da ake nufi shine duk duniyan nan mutum shine sarki, faɗinsa ake nema duk duniya. Ai kaga ko Fir'auna ma, ko Fir'auna ai ba duk duniya ne ya zama shine sarki ba, ba duk duniya ba ne ya zama shine sarki. Su wane ne waɗannan? Yake cewa Zulƙarnain, Annabi Zulƙarnaini annabi ne kuma ya mulki duniya da mahudar rana da mafaɗarta. Duk duniya shine sarki kuma shine annabi. Sai kuma Annabi Sulaiman.
Annabi Sulaimana shi ma haka, duk duniya shine sarki. To amma kafirai shine Namarud ne da Kana'an. Shi yasa kaga shi Namarud ɗin yayi da'awar shi Allah ne. Na faɗan gaji ne, bari. Yayi da'awar shi Allah ne, ba irin da'awar Fir'auna ba. Shi da ya ce shi Allah ne, ya ce a zuwa bauta masa. Kuma shi Fir'auna abin da ya ce shi ne ana rabbukumul a'la, amma shi da ya ce shi Allah ne, ya ce kuma a zuwa bauta masa. Shi sa ka gani Annabi Ibrahim alaihi salam ya shirya masa abin nan, ya shirya masa dabara da plan cewar Ubangiji na, lokacin da shi yi Annabi Ibrahim ya masa da'awa ta addinin Musulunci, sai yake cewa, wane ne Ubangijinka da ya kace min ya aiko ka? Sai ya ce Ubangiji na shine Ubangijin da yake kashewa kuma yake rayawa. Sai ya bashi ta'arifin Allah a wannan. Saboda haka sai Namarudu ya gyara zama, ya ji daɗi da wannan kalamai, ya ce to ai ni ma ina kashewa ina rayawa, ina kashewa ina rayawa. Saboda haka sai ce to a je a kurkuku a ɗauko mutum biyu. Aka je aka ɗauko tsararru mutum biyu, sai ya kashe ɗaya, sai ce ɗayan kuma na sallame ka. Sai kaga na kashe wannan na raya wannan, ka gani? To shine sai Annabi yake cewa da shi, Ubangiji na ya ati bi shamsi min al mashariqi fa ati biha min al maghribi. To ai ni Ubangiji na yana zuwa da rana daga mahudar rana, don haka yanzu abin da ya rage kai zo da taka daga yamma. To a nan ne fa buhital ladhi menene kafara. To haka abin yake. Allah ta'ala ya gafarta zunubanmu, Allah ya zama jibin al'amarinmu, Allah ya taimake mu. Yau ma dai aya biyu muka insha Allah, sai mu tashi ya bani Isra'ila. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد